Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Yadda aka kama wani matashi da ya yanke wa budurwarsa nonuwa, ya ƙwanƙwale mata idanu, sannan ya ƙwanƙwale mata gaba domin ya yi asiri domin ya samu kuɗi a wata jami'a da take Fatakwal. Kafin mu ɗunguma cikin shirin namu kai tsaye kuwa, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Rundunar 'yan sanda a garin Fatakwal sun bayyana yadda suka yi nasarar cafke wani matashi da ake zargin sa ko kuma da aka kama sa da yankewa budurwarsa wato duk wani private part ɗinta, ba don komai ba kuwa sai don ya yi asiri. Da farko dai ita yarinyar da ta kasance tana NC, tana wato level 3 a University of Port Harcourt, ta kasance tana zuwa wani asibitin koyarwa domin ta yi teaching a practice ɗinta. A yayin da take cikin wannan hidima ne dai wata rana ta wanke ƙafa ta tafi domin ta ziyarci saurayinta a cikin garin Port Harcourt ɗin. Bayan ta kai wa saurayin nata ziyara ne, tun daga wannan lokaci dai tafiyarta ba a ƙara ganin ta dawo ba. Wannan lamari ya sa aka dinga neman ta ba a ganta ba. To amma kasancewar an tambayi saurayin nata ya ce bata je inda yake ba, shi ne dalilin da ya sa hankali ya kauce daga kan shi, kuma ba a zarge shi da komai ba a lokacin da lamarin ya faru a farko. Tun daga wannan lokacin dai an ci gaba da neman ta har zuwa bayan kwana 4, daga nan aka fara sallamawa cewa ta ɓata. An ba da cigiyar ta dai a kowane lungu da saƙo da wurare daban-daban ko Allah zai sa a ganta idan wani abu ne ma ya faru da ita. To sai dai kuma ba a yi nasarar ganin komai ba, ba kuma yi nasarar samun wani wanda ya kawo rahoto da zai ce ya ganta ko kuma ya ga gawarta ba. Ana cikin haka ne dai kwatsam 'yan banga sai suka yi nasarar cafke matashin wanda yake ƙoƙarin jefar da gawarta a cikin buhu akan wata tsohuwar bola. 'Yan banga sun bayyana cewa bayan sun samu matashin ya turo buhu yana ɗauke da jini ta ko'ina kuma yana wari. Alamu sun nuna cewa wani abu ne a ciki wanda kuma ya ruɓe. Sai suka yi ram suka kama shi. Bayan sun duba cikin buhun sai suka ga ashe sassan jikin mutum ne wanda aka daddatsa shi aka cusa shi a cikin buhun kamar wani mushen dabba. A yayin da suka tabbatar da cewa mutum ne a cikin buhun, sai suka yi ƙoƙari suka gano fuskarsa. Sun gano cewa lallai ita ce budurwar da aka ba da cigiyarta kuma ake neman ta. A yayin zantawa da manema labarai, hukumar a jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa matashin ya bayyana wa jami'an tsaro cewa lallai lallai shi ne ya kashe ta. Ya ce a yayin da yake kashe ta, ya yi ƙoƙarin cewa ya ganin cewa ya cire wasu sassa daga jikinta domin yana so ya yi wani asiri da zai mallaki maƙudan kuɗaɗe da ba zai ƙara talauci ba daga nan har ƙarshen rayuwarsa. Da farko dai ya yi ƙoƙarin cire mata nononta guda biyu gabaki ɗaya, daga bisani ya ƙwanƙwale mata idanuwa, sannan kuma ya ƙwanƙwale mata gabanta. Ya cire wannan abubuwan ne sannan ya kai su wajen bokan da ya bashi umarnin ya kawo wannan sassan jikin mutum ɗin domin a haɗa masa wannan asiri. To bayan kuma ya kai ɗin, sai kuma ya dawo ya rasa yadda zai yi da gawar tata. Saurayin ya bayyana cewa da farko dai ya yi tunanin ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya tafi da ita ya yaddo ta a daji, to amma kuma jikin nata ba zai ɗauku ba yadda zai iya ratsa gari ba tare da an ankare da abin da yake ɗauke da shi ba. Daga bisani kuma sai ya yanke wata shawara inda ya ga cewa yana da kyau ya gididdiba ta, ya yayyanka ta, ya rarraba gaɓoɓinta guntu-guntu. Daga nan sai ya cusa ta a cikin buhu. Idan ya cusa ta a cikin buhu ya kulle, a nan ne zai samu damar ɗaukar ta ba tare da an ankare da abin da ke faruwa ba. To kasancewar jiki da jini, ko da ta mutu ya saboda ya gididdiba ta, dole jini zai riƙa yin naso a jikin buhun. To kuma duk da cewa dai ya bayyana cewa lokacin da ya gididdiba ta ɗin ya cusa ta a cikin buhu ba ta fara wari ba. To amma kuma yana ta dako yana neman hanyar da zai bi ya ga ya je ya watsar da ita a shara, ya yi sauri ya bar wurin ba tare da an kama shi ba. Kasancewar yana cikin garin Fatakwal akwai cunkoso, ya kasa samun damar da yake nema domin ya watsar da gawar budurwar tasa da ya kashe. A cikin haka ne dai ya samu dama cikin dare ya ga cewa yanzu lokaci ne da ya kamata ya je ya watsar da gawar tata. Ya yi yunƙurin zuwa ya watsar da gawar tata a wato wata bola da ke maƙwabtaka da gidansa, gida mai lamba 12 a kan wani titin Port da ke Fatakwal ɗin. Sai dai kuma a yayin da yake watsar da gawar, 'Yan banga sun fito sintiri, sai suka yi nasarar kama shi. Yanzu dai hukumar 'yan sanda za ta gama bincike domin ta gurfanar.